Yayin da muke binciken nan, abin da ya tayar man da hankali, ka san sati 2 da suka gabata mun yi shiri akan jihohin Sokoto da kuma Zamfara, mun ambaci yadda wa'innan jihohin suke kashe maƙudan kuɗaɗe da sunan samar da tsaro. Abin da ya tayar man da hankali game da jihar Bauchi shine da Sokoto da Zamfara da muka ambata a satuttukan da suka gabata, duk kowa ya sani cewa wa'innan jihohin suna fama da matsalan tsaro a yanzu. Ana fama da kidnapping, ana fama da kashe mutane, ana fama da koran manoma a raba su da gonakinsu. So yanzu misali in jihar Sokoto ta ce ta kashe biliyon 5 a cikin wata 3 domin tabbatar da an samu zaman lafiya, watakila wannan zai iya kama hankalin mai kallonmu da sauraronmu, tunda ana kashe-kashe a jihar Sokoto, ana satan mutane a jihar Sokoto, ana kuma raba manoma da gonakinsu da sauransu. To amma jihar Bauchi fa, yaƙi ake yi a jihar Bauchi ko kidnapping ake yi a jihar Bauchi, ko kuma menene yake faruwa a game da rashin lafiya a jihar Bauchi yanzu da ya yi tsanani da ta kama gwamnatin jihar Bauchi ta dinga kashe kuɗaɗe da muka zaƙulo take kashewa da sunan tsaro? Abin ya tayar man da hankali ƙwarai da gaske, SD. So amma mu fara duba abin da in masu kallonmu da sauraronmu ba su manta ba, a shekaran 2021, in ban manta ba, na yi labari wa International Center for Investigative Reporting da kuma Sahara Reporters, inda na binciko na gano cewa a cikin wata 18 kacal gwamnatin jihar Bauchi ta kashe naira na gugan naira sama da biliyon 21 da sunan security vote. SD, za mu saka, ban sani ba ko za ka iya sharing screen ɗinka ka nuna wa masu kallonmu da sauraronmu link ɗin labarin da na yi a lokacin a Sahara Reporters da ya nuna yadda gwamnatin jihar Bauchi ta saci, ta ɗauki waɗannan kuɗaɗen ta kashe da sunan tsaro a cikin wata 18 kacal. So, amma in ma baka iya nunawa ba, za mu saka wa mutane a comment section, za mu sa musu link na labarin a comment section su je su gani da kansu. A wannan lokacin da gwamnatin jihar Bauchi ta kashe, ta ce ta kashe wa'annan kuɗaɗen kuma a cikin wata 18 kacal, SD. Daidai wannan lokacin akwai wani babban tashin hankali da yake faruwa a jihar Bauchi a lokacin na rashin biyan ma'aikata albashinsu, na rashin biyan 'yan pension albashinsu da sauransu. Amma sai ga shi gwamnati da take kukan cewa babu kuɗi, da take kukan cewa kuɗi da yake shigowa a lalitar ta yayi ƙasa, ta kashe wannan kuɗi da sunan samar da tsaro a cikin wata 18, a lokacin da Bauchi ba fama take yi da kidnapping da matsalar tsaro kamar yadda muke gani a jihohin Zamfara da Sokoto ba. So abin da zai baka mamaki, daga 2021 zuwa yanzu, Abubakar SD, wallahi in muka ambata wa mutane kuɗi da Bauchi ta kashe da sunan tsaro, mutane za su sha mamaki. Amma bari mu bi figures ɗin nan ɗaya bayan ɗaya. Na yi maganan kuɗi da gwamnati ta kashe a lokacin da muka yi report na 2021 na cewa ta kashe 20 billion. So at the same 2021, a kwatan farko na 2021, kwata mun yi bayanin me muke nufi da first quarter a shirye-shiryen mu da suka gabata. Gwamnati takan ƙirga watannin ukun farkon shekara ta ce first quarter, watannin shida na cikin shekara ta ce second quarter. So haka ake yi har a je first, second and third quarter. Akwai quarter guda huɗu a kowane shekara. So a kwatan farkon 2021, gwamnatin jihar Bauchi a shekara 2021 ta ce ta kashe kuɗi sama da biliyon 12, Abubakar SD, da miliyon 782 da dubu 770 da kuma naira 105 da kobo 18. Za a samu wa'annan bayanan a shafi na 29 na budget performance document na jihar Bauchi na 2021. At the same 2021, SD, da gwamnatin Bauchi ta ce ta kashe wannan kuɗin a kwatan kwata guda, a cikin wata sha, I mean, a cikin wata 3. Adadin abin da gwamnati ta kashe akan abin da ya shafi lafiya, kiwon lafiya da kuma ɓangaren ilimi. Bari na yi breaking wannan expenditure ɗin down, SD, mutane su fahimta. In na ce ɓangaren kiwon lafiya, ina nufin dukkan asibitocin gwamnati da suke jihar Bauchi, kama daga Bauchi Specialist Hospital da duk inda asibiti yake da lungu da saƙon jihar Bauchi, da kuma albashi da ake biyan ma'aikatan health sector gaba ɗaya, abinda gwamnati ta kashe masu at the same period of a shekara. Kar ka manta sun kashe wancan kuɗin a wata 3, amma abinda aka kashe a ɓangaren health sector da albashi da sayan magunguna da kome, biliyon 5 ne gwamnati ta kashe da miliyon 619 da 331,541 da kobo 80. A je shafi na 35 na wannan budget performance document, za a ga wa'annan bayanai. SD, ɓangaren ilimi a the same shekara, ɓangaren ilimi, abinda zai baka takaici ya baka mamaki. Jihar Bauchi tana da jami'a, babbar jami'a, Bauchi State University, tana da Aminu Saleh College of Education, tana da Legal Misau, tana da Polytechnic ɗin nan ATAP, Abubakar Tatari Ali Polytechnic, da wa'annan manya-manyan makarantun gaba da secondary da kuma secondary schools ɗinmu da kuma primary schools ɗinmu da suke faɗin ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi.
Sa'adu Zungur ko?
Iya adadin kuɗi da suka ci a wannan shekaran, sun ci biliyon 11 ne kacal da miliyon 480 da dubu, I mean, da naira ɗari huɗu da dubu ɗari huɗu da ashirin da kuma 904 da kobo 37. Kaga kasa da abin da gwamnati ta ce ta kashe ne da sunan samar da tsaro a wata 3.
Duka makarantun da suke jihar Bauchi na gaba da sakandare ba su ci kuɗin da gwamnati ta kashe
SD. Dukkan makarantun da suke jihar Bauchi gaba ɗayansu, exactly. You got me right. Duk makarantun da suke jihar Bauchi gaba ɗayansu, daga primary har jami'o'in nan, abinda gwamnati ta ce ta kashe kenan a harkan ilimi. Amma kuma cikin wata 3 ga abinda ta kashe da sunan security vote. Biliyon 12.
Kuma a Bauchi ba a yaƙi.
Ba a yaƙi, ba yaƙin batsatsa ake yi a jihar Bauchi ba, amma ta kashe wannan kuɗin da sunan samar da tsaro. SD, mu je shekara ta 2022.